Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Matar Sarki. Littafi na huɗu. Wanda marubuciya Hadiza Bara'u Gidan Iko ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wahala ba. Ina ma a dawo da baya sai ta samu sai ta soma hawaye. Allah ya kayi gafara ga bayinka. Allah ina jin kunyar roƙon afuwa a gare ka. Zai zamo raini idan na ce Allah na tuba, amma na sani kai mai yawan rahama da gafara ne. Fina ba komai ba ne, idan ka so sai ka yalwata min da rahamarka, ka gafarta min, kai min afuwa irin taka wanda nake fata da buri. Jikin ta makere sanyi lakwas ya kama ta ya kai ta ban ɗaki, shi ya yi mata wanka tsaf. Me yafi ga dai yadda ƙarshen kwalba ya kasance. Mamaki mai tsanani ne ya kama Falmata, ciki kuma cikin haihuwa, sai ta ji kunya ta kama ta. Yaushe sarkin da baya haihuwa kuma a ce ita ɗin ta samu ciki? Anya ba za a ce ta kwata abin da Abida ta yi ba kuwa? Sai ta yi gum da bakinta. Yaushe za ta ce tana da ciki wata 2? Kilishi ma ta tashi da nata bakon al'amari, wai ciki gare ta. Sai aka yi sa'a ita Falmata nata cikin ba shi da laulayi akasin Maimuna wato Kilishi. Wanda bisa tilas aka dire ta a gaban likita bokan Turai. Bayyana cikin ya yi matuƙar faranta ran Sarki Abdulrahman, tamkar zai ba da kyautar ran shi. Sai aka shiga ririta Kilishi inda Falmata ta isa ga Kilishi. Tana taya ta murna ta kuma sanar da ita nata cikin da ta ɓoye. Kilishi ta yi murna suka rungume juna. Ba ɓoyewa zaki ba Falmata, kyautar Allah ce ya dubi zuciyar mai martaba ya bashi. Nan take labarin cikin Falmata ya je ga sarki, ita ma tamkar zai mai da ita ciki saboda kulawa. Hawaye Sarki Abdulrahman yake yana gode wa Allah, ashe zai samu haihuwa a duniya. Falmata ce ta soma haifo katon ɗanta kafin Kilishi ta sunkuto tagwayen mace da namiji. Murna kam a wajen mai martaba ba a magana, kyautar dawakai da sulallan zinariya ya yi su tamkar baya so, inda Alawiya da Abida ke kan gaba wajen hidima da zuciyarsu guda ɗaya, babu ƙyashi babu hasada. Su ma sun san idan nasu rabon ya zo sa samu, in ma ba su samu ba sun gode wa Allah. Bikin suna mai armashi irin wanda ba a taɓa yi ba aka shirya, an zuba ado da kwalliya. Kilishi da Falmata sun samu kyaututtuka daga Sarki Abdulrahman ba kaɗan ba. A kullum yaran suna faɗa ana musu gaisuwa irin ta 'ya'yan sarakai. Haka kuma sarki ya yi wa Alawiya da Abida nasiha da su yi haƙuri, idan da rabo su ma za su samu su haihu har su kasa damuwa a ransu. Abida kan ce, Allah ya baka nasara, ko a haka ka tsaya muna godiya, ni fata na Ubangiji ya duba zuciyar adalcinka, ya baka 'ya'ya ba ɗaya ba su uku a jere. Ya baka 'ya'ya su uku a jere, to ni farin ciki na da na samu da ka samu abin da kake so har gobe ina takaicin abin da ya faru, ba kuma zan gushe ba neman ƙafar ka ba. Sai ta fashe da kuka. Ya yi murmushi ya ce, ai komai ya wuce Abida, ita rayuwa da kike gani ai tamkar littafi ce mai yawan shafuka, haka za ta yi ta buɗewa mutum shafi-shafi, kuma kullum da kalar shafin da za ta buɗe. Babu abin da ya fi gabawa face kiyaye dokokin Allah daidai iyawarsa. Komai mai sauƙi ne a wajen Allah, mu ne 'yan adam muke da gaggawa. Fatan dai a riƙa duban Allah a dukkan lamari sai a ga komai ya zo da sauƙi. Don haka kar ki sake duban abin da ya wuce, gaba ita ce abin duba da fatan gyara. Ni yanzu tausayin ku nake ke da Alawiya, amma ina roƙon Allah da ya ba ku naku 'ya'yan masu albarka. Kun ji ko matan aljanna? Suka amsa da Allahumma amin. Alawiya ta ce kar ka samu damuwa mai martaba. Na Kilishi da Falmata da Abida, ko a haka ai 'ya'yanka namu ne, kuma za mu riƙe su tsakani da Allah. Ai tsintsiya duka maɗaurinta guda ɗaya ne. Sarki ya murmushi ya ce, wato Alawiya kin ce wani abu tunda kika bar wa su Abida da Falmata da Kilishi Abdulrahman. Ta ce duba nake yi ai ni ce a gaba. Suka yi dariya gaba ɗaya.
Shekara bata rufa ba sai da Alawiya da Abida suka samu nasu cikin. Murna tamkar za su mutu, bari mai martaba da suka tashi haihuwa su kuma sai suka haifo duk mata. Sarki ya yi murna har da sujjada da hawayen murna. Yau shi ne da 'ya'ya har guda biyar. Kai, Allah mai yawan rahama ne ga bayin shi. Allah ke kewaye mu da ka kewaye mu da rahamarka don sirrin da ke cikin salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga 'yar gidan iko. Shekarar yaran su Falmata 5, yayin da nasu Abida suke uku uku, aka yi musu gagarumin naɗin sarauta, kowanne ya samu sarauta inda Sultan ɗin Falmata yake amsa yariman sarki. Aisha ta wurin Kilishi take amsa mai babban ɗaki, sai Husainin ta Irfan yake amsa maji daɗin sarki, sai Aminatu ta wajen Abida take amsa sarauniyar adon sarki, sai mai Jidda ta wajen Alawiya take amsa uwar sauran sarki. Yara na cikin ƙoshin lafiya da kuma gata inda sarki ke saka su a gaba ya yi ta kallo, suna hawa jikin shi suna wasa da shirman ƙuruciyar shi, shi kan me zai ce da Allah idan ba godiya ba. Ta yanko wani ashariya mai kyau ta ce, "Kadi nan shi ne gidan da ya kawo kilakin matar shi. Ai kuwa na rantse da Allah ba zan yarda ba." Ta danna kai cikin gidan babu ko sallama inda ta iske Sadiya na riƙe da Inna tana takawa saboda jiki ya yi kyau sosai. Abdallah na riƙe da yaron da Sadiya ta sake haifa. Uhum, tsohon munafiki, ashe yaudara ta kai kace baka san zancen ba, to ai gashi yau ta tonu, to bari ka ji, ba zan yarda ka ɗauko cuta ba ka zo ka leƙa min bayan ka san ta je ta taɓa yawo ko in ce karuwanci. Dan ya gaure ta da wani mari, sai me dan an sake ki, ki je na sake ki. Inna ta ɗaga mishi hannu, kar ka kuma, ya ce, ki bar ta Inna, na gaji da musibar Talatu, ki yi haƙuri bari in sallame ta. Inna ta ce to, ko da yake mai ɗaki shi ya san inda yake mishi yoyo. A'a Inna, dan Allah kar ki bari ya sake ni, wallahi na tuna da Daɗi ya ce idan na kashe aurena to nemi inda zan zauna ba dai a gidan shi ba. Na bi Allah na bi ku, wallahi ba zan kuma ba, idan kuma na kuma ka dake ni, ai Daɗi ya ce ka riƙa duka na ba saki ba. Ta faɗa idan ta yana ta ƙwalla. Matuƙar kina son janye sakin nan to sai kin nemi afuwar Sadiya, idan ta yafe miki ki koma ɗakin ki, idan kuma bata yarda ba to wallahi ba zan bar ki ba. Kafin ya dire zancen shi ta zube a gaban Sadiya ta riƙe hannunta, dan Allah dan Annabi ki yafe min abubuwan da na miki, wallahi na gane kuskure na. Ko da Abdallah ba zai maida ni ba wallahi ba zan jawo shi ba matuƙar dai kin yafe min. Sadiya ta ce na yafe miki, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ta dubi na tashi, dan Allah ina ki haƙuri ki yafe min abin da na yi miki a baya, ban kyauta miki ba akan halaccin da kika min. Babu komai Talatu, na yafe miki, sai dai a gaskiya ba zan kuma shiga sabgar Abdallah da iyalan shi ba matuƙar ba salo ba ne. Don haka sai ki gyara tsakaninki da shi, biyayya ita ce aure. Matuƙar kika yarda shi ne mai gidanki to za ki zauna lafiya, amma idan kika ce ke mai ‘yanci ce to ba za ku taɓa daidaitawa ba. Na ji Inna, na gode, insha Allah zan kiyaye. Ta durƙusa a gaban shi, ina roƙonka don Allah don Annabi ba dan ni ba, ka manta da abubuwan da suka faru, ka ɗauka Talatu yanzu. Ita ba wa ita ce wacce ka sani ba, Na san ka yi haƙuri da ni da Alina, na yi maka alƙawarin bin duk abin da kake so. Babu komai in har zuciyarki ɗaya kike faɗa haka. Ta ce na rantse da billahi lazi da gaske nake. Ya ce to shikenan, sai dai ba zan ɓoye miki ba. Wani aikin da kike yi ba na so, zan baki jari ki yi sana'a a bar aikin, kin yarda? Ta ce wallahi na yarda ko da ba za ka bani jari ba. Tunda aka yi haka shikenan sai zaman lafiya yawan za a tsakani duk da kowacce tana gidanta. Sai a sannan Talatu ta gane ashe kishiya ba laifi ba ce kuma abokiyar zama ce, ko da ta zo da mugun abinta ke riƙe ta da zuciya ɗaya. Da sannan mugun abinta zai koma mata, don haka sai ta ji ko da za a ciko mata kishiya biyu a rana ɗaya to ba za ta damu ba har tunda ta yarda da kanta a wajen mijinta, tunda ta ɗaura ɗamarar kyautata mishi muddin a ranta. Ko 'yar gidan iko ta ce asuba ta gari Talatu ta Abdallah, Allah ya ɗora mu bisa turba mai kyau. Ya amsa sallamar shi ba dan ya gane shi ba suka yi musaba, baka shaida ni ba ko? Ya amsa da i, gaskiya ban shaida ka ba.
Ya ce, na san haka, ni ne mutumin da na taɓa baka kwangilar kawo kaji na kuma baka kuɗin ganye. To na gane, na gane, yawwa, to dama na zo in baka kuɗin ka ne in kuma baka haƙuri akan abin da na maka. Ya ce, a babu komai, tunda Allah ya hana a ci kunya. A take guda ya zayyane mishi dalilin shi na yin hakan. Kishi ya turnike shi tamkar ya shaƙe shi. Ya dire mishi kuɗin shi, inda shi kuma Abdallah ya ce ya je da su ya bar mishi, shi ma ya dage akan ba zai karɓa ba. Ya roƙe shi gafarar abin da ya mishi, ya kuma ba shi saƙon neman afuwa ga Sadiya suka rabu, yana jin takaicin ajiye matar shi a rai da ya yi. Bai yi wani farin ciki da dawowar kuɗin ba, da haka ya koma gida ya sanar da ita yadda suka yi da guda, ta zuba mishi ido. To Allah na gode maka, wai me yasa mutanen wannan duniyar idon su ke rufewa akan daudar duniya, son zuciya? To ta Allah ba tasu ba, ni da mijina sai Allah. Sai Allah ya yi, sai ya raka ni kushewa. Ya katse ta, ko mu je tare ba? Ta dariya tare da faɗa ƙirjin shi suka runguma juna. Asuba ta gari, Sadiya ta Abdallah. Shekara ɗaya da yin aurenta ta sunkuto ɗanta namiji, murna wajen Alhajiji kamar ba taɓa yi mishi haihuwa ba. Nancy ta ce, Allah mai iko, Afra, ashe rabon mu samu new baby. Kai masha Allah, wannan lamari ya yi kyau. Ya dube ta ya ce, yaushe rabon da a yi mana haihuwa a gidan nan tun aka Rumaisa, sai bana shekara 17 kenan. Wani abu ya soki zuciyar Nancy, sai dai ta matse ta mai da komai ba komai ba. Aka yi shagalin suna, yaro ya amsa suna Ahalan, ana ce aka sa mai suna Muhammad. Duk wata kulawa da tarairaya ya sha ta, komai akan Ahalan, mutum ne shi mai son yara da son ya zauna ya yi wasa da su. A koda yaushe za ka iske yana riƙe da yaron a cikin shi, hakan ya sa Nancy yin takaicin abin da ta yi. A tsarinta ko a cewarta ba ta buƙatar tara iyali da yawa, shi ya sa ma ta ƙayyade adadin da take buƙata, wato uku, Aliyu, Fadila da Rumaisa. Tun daga kansu ba ta sake ba, sai yanzu da ta ga wata ta zo a bayanta ta haifa, ta ga irin tarairayar da ake bata, sai ta ji ya zama dole ta cire abin da ta saka a jikinta don ita ma ta samu haihuwa. Ai kuwa gari ta nufi asibiti aka cire mata, sai gashi cikin shekara ɗaya tak sun haihu a tare ita da Afra, in ta suka haifi duk 'yan mata, aka sa musu Hassana da Husaina, yayin da Fadila da Rumaisa kowacce take goyon ɗan nata. Ali ma ya samo tashi gwanar, an sha biki. Zaman lafiya da yawon za ta ko'ina, sai mu ce Allah ya wanzar da zaman lafiya a ko'ina da wadatar arziki, musamman a ƙasar mu ta Najeriya. Amin summa amin. Yasmin ta yi kukan bakin cikin yadda Abida da Malam Dabo suka samar da ita. Ashe ita ɗin 'yar gaba da Fatiha ce ta take har take wata barazana. Minal ta dafa ta ta ce, ki haƙuri sista, kowane mutum yana tafe da ƙaddararsa. Na yi bakin cikin kasancewar hakan da ubana yake yi, mai gari yawa ya ana. Har abada duniya za ta yi ta mana wani irin kallo na 'ya'yan 'yan tsubbu. Malam Dabo ya shigo ɗakin saboda ya ji abin da suke magana a kai. Ya dube su ya ce, ku yafe ni, musamman ma ke Yasmin. Na yi nadamar abin da ne kuma na kuma bari don ko in tserar da mutuncinku. Kan sake jin kin ce ke 'yar gaba da Fatiha ce, ni ne ubanki. Don haka zan ba ku dama ga mai son aure tana da gwani sai ta fito. Idan kuma karatu za ku ci gaba da yi har zuwa lokacin da mijin zai fito, to shi kenan. Bakin ya zo ɗaya akan karatu za su yi, don haka ya goya musu baya yayin da Yasmin ke ziyartar Abida don gaisuwa, saboda Malam Dabo ya faɗa mata Abida uwarta ce, ya zama dole ta girmama ta, yayin da Abidar ke tsananin jin kunyar Yasmin, don haka ba ta kullum cikin bata haƙuri take, ta ɗauki komai ƙaddara ce wacce ta riga mutum ma zuwa duniya. Da haka dai komai ya wuce, kowa na wurin shi, dama kuma ai komai ya yi farko zai ƙarshe. Kwatsam sai ga Mansura da gida da gidan sarki sun zo baiwa sarki da Abida haƙuri, tunda sun gane laifin na ubansu ne Sarki Tanko, ga kuma yadda abubuwa suka zama. Sarki ya yafe musu ya kuma biya su diyyar iyayensu da suke son ɗaukar fansa, ya kuma roƙe su gafarar abin da aka yi musu. Ba su karɓi komai ba, suka ce sun yafe, da haka suka koma ƙasarsu. Yayin da aka yi waye gari, Waziri Zayyana ya amsa kiran Allah ba tare da buri ya cika ba, saboda bokan shi ya ce sai ɗaya ya mutu ko ɗaya zai warke haukan shi, shi ya kashe shi. To kun dai ji masu karatu, Allah ka sarkake mana zukata don hasken fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ku amsa min da amin ya Allah. A nan ne na kawo ƙarshen wannan labari naku. Allah ya gafarta min abun da na yi na kuskure, domin kuwa ni 'yar Adam ce, bana wuce kuskure. Taku ƙanwar Hadiza Bara'u 'yar gidan iko. Sai ku biyo na sabon littafi na mai suna Aljannar Duniya, in ji marubuciya Hadiza Bara'u gidan iko. Duka duka ni ma Abba Effects a nan nake dasa haya a cikin wannan labari namu mai suna Matar Sarki, wanda a yau ne Allah ya sa ya kawo ƙarshe. Da fatan duk wani abu mai kyau a cikin wannan littafi za mu iya ɗaukan shi. Wani abu mara kyau kuma Allah ya ba mu ikon watsar da shi. Amin summa amin. Bisalam, mu sha ruwa lafiya.